بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، يومنا 19 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah 1445, daidai da 29 ne ko ga watan March, miladiyar Annabi Isa 2024. Kamar yadda muka saba, yau ma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu dama za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Allah Alƙur'ani da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka. Muna roƙon Allah ya sa duk abin da za mu yi dan shi, kuma Allah ya karɓa, albarkar manzon Allah. Allah ya karɓi dukkan ibadunmu, Allah ya tsare mana imaninmu, albarkar sayyidina Rasulullahi. Kan mu fara, akwai tambaya da wani bawan Allah ya turo, wanda ina tunanin ya saurari karatun da muka yi a baya akan maganar ruƙiyya. Nake cewa da yawa masu ruƙiyya yanzu idan suka je suka yi mutum ruƙiyya, suka ga idan mace ce tana da aljani guda ɗaya, sai ya koma 10 ko 20. Ana samun irin wannan. To ba daga Ƙur'anin ba ne, daga masu karatun ne, kamar da na faɗa. Mafi yawanci shi kanshi mutum ya kamata a ce ya tsaya tsayin daka, ya nemi tsarin kanshi. Na biyu, ya zama mai tsoron Allah, domin duk wanda ya ji tsoron Allah to komai ma zai ji tsoronsa. Wanda kuma baya jin tsoron Allah sai dinga jin tsoron komai. Shi yasa zaka ga idan mutum baya tsoron Allah, to kuɗi ya samu sai ka ga yana jin tsoron komai. Kaga mutum ya yi gida, ya yi ƙatuwar katanga, amma ba zai iya gamsuwa ba sai ya sa waya. Ba zai gamsu ba sai ya sa mai gadi. Ba zai gamsu ba sai ya nemi bindiga tashi da zai riƙe. Ba zai gamsu ba wanda shi ake kwana ana gadi. Kaga tunda baya jin tsoron Allah, to zai ringa jin tsoron duk halittar Allah. To wannan shine misalin kuma wanda yake jin tsoron Allah kuma shi baya jin tsoron komai. An gane ko? To da yawa malamai magabata za ka ga idan aka ce aljani ya taɓa mutum, da sun zo gurin aljani sai ya bar gurin, ba ma sai sun karanta komai ba. Wasu kuma da sun ɗan yi karatun ba sai an sha wahala ba sai ya tafi. Amma zamani ya zo sai ga an je ruƙiya, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi, aljanin ya fita sai ma ya ƙaru. Kuma dai Ƙur'anin dai shi ne, ba wani ba. To ba daga Ƙur'anin ba ne, daga masu karatun ne. To maimakon haka, mafi yawanci akwai ayoyi na Alƙur'ani da idan mutum ya istimalin su, Allah ya taimake shi sai ga an rabu da su. Akwai ganyen magarya da ake samu guda 41 a ganyen magaryar, amma an fi son a ɗibe shi bayan sallar magariba. Na aka samu guda 41, to kowane ɗaya sai a tofa mashi suratul jinni, ma'ana qul huwa ilayya zuwa ƙarshe. Kaga 41 kenan. To an gama sai a haɗa shi guri, sai a zuba a ruwa. Wanda ke fama da matsalar aljanu sai ya ringa sha yana shafe jikinsa. Sannan shi wannan ganyen, ko da an gama shanya rubutun, to za a shanya shi ya bushe kuma a hayaƙi da shi. To insha Allah wannan yana daga cikin abin da idan mutum yana istimalin sa, Allah yakan raba shi da wato ainihin matsala ta aljanu. Haka kuma ita kanta suratul jinnin da qulubiya ana rubuta ta kafa ɗaya, amma duk aya sai a rubuta ayatul kursi. Misali, qul huwa ila annahu sama'a nafarun min al-jinni fa qalu inna sami'na qur'anan ajaba, sai a rubuta ayatul kursi. Ya hadi ila rushdi fa amanna bi wa lan nushrika bi rabbina ahada, ayatul kursi. Haka za a ce har ƙarshe. In an gama sai a wanke. In aka wanke sai a nemi hantiti sai a zuba a ciki. Shi ma duk mutumin da yake fama da matsalar ta aljani ko makar ko sihiri, in yana shan wannan, da izinin Allah, Allah zai raba shi da shi. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah, a jiya mun tsaya a aya da Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa kutiba alaikum alqitalu. Ita za mu tashi yau da izinin Allah. Dan haka malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة، وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Alhamdulillah, kafin mu ci gaba dangane da bayanin da na yi, ba wai ina nufin ba a yin ruƙiya ba ne ko kuma a daina ko haramun ne. Na faɗi dai yadda ya kamata masu yi su kasance don su samu zaman lafiya, kada mutum ya yi abu ya koma kansa ko kan iyalansa. Saboda kada wani ya ce zan kashe masa kasuwa. Ka sa akwai wanda sun mai da ita business. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kutiba alaykum al-qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Yas'alunaka 'anil shahril harami qitalin fihi wa qitalun fihi kabir wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah wal fitnatu akbaru min al-qatl ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه وهو كافر أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa muminai cewa kutiba alaikum alqitalu wa huwa kurhun lakum, an farlanta a gare ku yin yaƙi da kafirai, wa huwa kurhun lakum, yaƙi kuma wani abu ne da zuciya ba ta so, ma'ana abu ne na ƙi a gare ku. Domin mutum ya ɗauki makami ya shiga cikin maƙiya a kashe shi ko a sare shi ko a ji masa ciwo, zuciya ba za ta so wannan ba, saboda akwai wahala a cikin yaƙi, akwai fargaba da sauransu. To Allah ce wato shi da aka farlanta a gare ku ya zama abin ƙi a gare ku, waɗansu da yawa suna ji a ransu ba sa so. To sai Allah ce wasa an takarahu shay'an wa huwa khairul lakum, da yawa za ku ki abu amma wannan abin ya zama alkhairi a gare ku. Da yawa ɗan adam za ka ga yana son wani abu ko kuma yana ƙin wani abu, amma wannan abin sai zama kuma alkhairi a gare shi. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, da yawa kuma za ku so abu, wannan abun kuma ya zama wato sharri ne a gare ku. Wallahu ya'lamu, Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya san komai, zahiri da baɗini, fili da ɓoye. Wa antum la ta'lamun, ko kuma ba ku san komai ba sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da ku. Kamar yadda aka sani, a Madina aka saukar da ayoyi da suka yi umarni da yaƙi, kuma sun faru ne lokacin da aka ringa wato kashe sahabban manzon Allah ana zalunta su. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai saukar da ayar uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu Wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Allah ya yi izini ga waɗanda ake yaƙa cewa to su ma su fito su kare kansu, kuma Allah zai taimake su. Da haka sai zama da yawa muminai suna ƙin wannan yaƙin saboda wahalar da take ciki da kuma za a iya rasa rai a ciki. To sai Allah ya ce to ai da yawa za ka ƙi abu amma ya zama alkhairi a gare ka, domin shi wanda ya tafi yaƙi idan an kashe shi zai yi shahada ya tafi ina? Aljanna. Kuma ko bai je an kashe shi ba dama dole sai ya mutu. Idan kuma ya samu nasara za a samu ganima, kuma za a samu nasara akan maƙiya, za a yi farin ciki. Shi yasa shi ɗan adam musamman mumini yaƙi a gurin shi ko ta wani hali riba ne. Shi yasa Allah ce da yawa za ku ƙi abu ya zama alkhairi a gare ku. Kuma hakan ya faru, an yaƙi da kafirai, sannan aka zo aka samu nasara kuma aka samu ganima mai yawa. Allah ce Allah shine mafi sani ga komai. Allah ka ba mu iko tsayawa akan umarnin ka barka manzo Allah. Wannan aya ta gaba ta sauka ne akan me hukuncin yaƙi a cikin wata mai alfarma. Annabi alaihi salatu wassalam kamar yadda aka sani ya ringa tura sariya. Idan aka ce sariya kamar wato annabi ya tura wasu jama'a ko wata runduna da za su je su kai hari wani guri. Da yawa wannan tana faruwa ne idan manzon Allah ya ji labarin kafirai suna wani shiri za su afka wa muminai. To kafin su afka musu annabi sai ya shirya jama'a mutum 100 ko mutum kaza sai ya tura sai a je a kai musu hari. Domin shi kullum a ka'ida ta yaƙi in aka riga aka shigo gidanka to an gama da kai. To saka annabi baya bari a zo, da ya ji labari sai ya tura sariya. Wannan saraya annabi ya tura sariya sariya da yawa a zamaninsa. Sannan akwai yaƙi da kuma annabi yake zuwa da kansa, shi ake cewa gazuwa, wanda annabi ya je yaƙi da kansa aƙalla su 27 ko su 26 kamar yadda malamai suka tabbatar masu tarihi. Da haka sai zama annabi alaihi salatu wasallam ya tura sariya ta mutum 8. A wata ruwaya kuma aka ce ta mutum 12. Domin jin labarin akwai wasu daga cikin Qurayshawa da suka taho sun yi yankin Ta'if. Da annabi ya tura sai suka yi sa'a suka samu waɗansu mutane daga cikin waɗannan mutanen na Makka sun taho da kayan dukiyoyinsu da abubuwa za su wuce. Saka sai wannan sariya da manzo ya tura suka tare su. Da suka tare su to shine aka gwabza faɗa tsakaninsu, aka kashe mutum ɗaya a cikin kafiran. Sannan sahabbai suka kamo mutum biyu, sannan mutum ɗaya kuma ya gudu. To sai suka taho da ganimar da duk abin da suka taho da sunan dukiya aka taho da ita Madina, an samu ganima. Ina fata an fahimta. To wannan abin ya faru ne a ƙarshen watan wato Jumada Akhir. Daga Jumada Akhir sai wani wata? Sai Rajab. To kuma watan Rajab watan alfarma ne. Ba a yaƙi a cikin Rajab, ba a yaƙi a Almuharram, ba a yaƙi a Zulqa'da da Zulhajji. Wannan watannin guda huɗu na alfarma. Da haka da suka ji labarin wannan abin da ya faru Qurayshawa sai suka ce to ai annabi ya yi yaƙi a cikin wata mai alfarma. Domin shi watan Rajab wata ne wanda tun jahiliya dama wata ne mai alfarma. Da musulunci ya zo sai ya ƙara tabbatar da alfarmarsa. To da haka sai suke magana akan ai annabi ya sa an yaƙi a wata mai alfarma, ya keta alfarmar wata. Alhalin ba a yaƙi a cikin wata mai alfarma ba, an yaƙi ne a ƙarshen watan wato Jumadal Akhir. Ina fata ana ganewa. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya ke ga manzo Allah yas'alunaka an shahril harami. Suna tambaye ka dangane da wata mai alfarma, qitalun fihi, me hukuncin yin yaƙi a cikin sa? Qul, ka gaya musu ya manzon Allah, qitalun fihi kabirun. Ai yin yaƙi a cikin wata mai alfarma wato babban zunubi ne. Wasaddun an sabilillahi, da kuma toshe mutane daga wato addinin Allah, wa kufrun bihi, da kuma kafircewa Allah Tabaraka wa ta'ala, wal masjidil harami, da kuma wato ainihin wato hana mutane shiga wata masallaci mai alfarma, wa ikhraju ahlihi, da kuma fitar da mutanensa minhu daga gare shi, shine annabi Muhammadu da mu'minai. Allah ce huwa wato akbaru indallah, to wannan ya fi girman zunubi a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana inda ma an yi yaƙi a cikin wata na mai alfarma ɗin, to wannan abin babban zunubi ne a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma sai Allah ya ce kafircewa Allah da hana mutane shiga masallaci mai alfarma wanda kafirai suka yi lokacin da manzo Allah ya je zai shiga, To wannan akbaru inda Allah, wannan ya fi girman zunubi a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal fitnatu akbaru min al-qatl. Sannan fitina, ma'ana yin shirka da Allah, akbaru shine yafi girma min al-qatl, daga wannan yaƙin da aka yi ko kuma kisan da aka yi a cikin wata mai alfarma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa manzon Allah, manzon Allah ya gaya wa mu'minai cewa yaƙi a wata mai alfarma ba wai an halatta shi ba ne, a abu ne wanda yake mai zunubi mai girma. Amma abin da kafiran suka yi na hana musulmi da manzon Allah shiga masallaci mai alfarma, da kuma fitar da muminai da suke tare da manzon Allah daga masallaci mai alfarma daga Makka, to wannan girman zunubin ya fi yin yaƙi a cikin wata mai alfarma ɗin da suke tunani an yi. To sai Allah ya juyo yake gaya wa muminai, ya ce wala yazaluna yuqatilunakum. Kafiran na fa ku sani ba za su gushe ba suna yaƙar ku hatta yardukum an dinikum, har sai sun dawo da ku daga barin addinin ku na musulunci, sun dawo da ku zuwa kafirci in istada'u, amma fa in sun sami iko. Kuma wannan sunna ce ta duk kafiran duniya. Duk inda kafir yake, mushriki ko ba Yahudi ko ba nasare, to kullum yana yaƙan musulmi, ya zai ya juyo da musulmi ya dawo kan addininsa. Saboda haka wannan Allah abin da ya faɗa kenan. Allah ya ce wa man yartadi minkum an dinihi, duk wanda ya ridda ya bar addininsa, fa ya mutu huwa kafirun, ya mutu shi na mai kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, wayannan an rushe ayyukansu gaba ɗaya a duniya da lahira. Wa ulaika ashabun nar, wayannan su ne yan wuta, hum fiha khalidun, kuma za su dawwama a cikinta. Wannan aya tana magana akan wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya ridda ya bar musulunci. Bayan ya bar musulunci, daga baya kuma sai sake dawowa a musulunci, mana ya ridda ya koma kafiri, daga baya kuma sai sake dawowa ya dawo musulunci. To shine Allah ce habita amaluhum fid dunya wal akhirah, an rusa aikinsa a duniya da lahira. Wadaka ashabun nar hum fiha khalidun, wato za su zama ɗan wuta kuma madawwama a cikinta. To a nan shine Imam Shafi'i ya kawo magana akan meye hukuncin sahaban da ya bar musulunci sannan kuma ya dawo musulunci. To da aikin da ya yi a baya na aikin alkhairi shi ma an rushe shi kenan gaba ɗaya kamar yadda Allah ya tabbatar a nan, ko kuma tun da ya dawo za a dawo mashi da aikin shi. To a nan shine Imam Shafi'i, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa idan mutum ya bar musulunci to duk aikin shi da ya rushe, amma idan ya sake dawowa musulunci, saboda adalci da rahama irin ta Allah, duk aikinsa sai a dawo man da shi. Ina fata ana ganewa. Amma in ya mutu akan haka, to shikenan aikinsa ya rushe gaba ɗaya. To amma daga cikin magabata kamar irin su Imamu Malik da Abu Hanifa suka ce a'a, ai tunda ya rushe, komai ya rushe, to sai ya dawo sabo kamar yau ya dawo musulunci, aikinsa kuma zai fara sabo. To shi daga cikin malamai suka ce hatta matarsa idan ita bata bar musuluncin ba, to idan ya dawo musuluncin kan aurensa ya dawo, ba sai an sake aure ba. To shine a nan shi ma Imamu Malik da Shafi'i shi kuma ya ce a'a, sai an sake. Imamu Shafi'i ya ce ba sai an sake ɗaura aure ba. Imam Malik, Abu Hanifa suka ce a sai an sake ɗaurin aure, domin wannan kafircin da yayi ya rusa auren. Ala ayyi halin dai Allah yana gargaɗi mutum ya bar musulunci ya da, wato in ya bar musulunci to duk aikinsa gaba ɗaya ya lalace. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Na'am.
يسألونك عن الخمر والميسر.
Na'am.
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas Wa ismuhuma akbaru min nafi'ihima wa yas'alunaka ma za yunfiqun qul al'afu kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Allah Tabaraka wa ta'ala ce innal ladhina amanu, hakika wa'inda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah, wallazina hajaru, da wanda suka yi hijira, suka baro garuruwansu, suka yi hijira suka zo Madina domin ɗaukaka kalmar Allah, wajahadu fi sabilillahi, sannan suka yi jihadi a cikin ɗaukaka addinin Allah. Allah ce ula'ika yarjuna rahmatallah, wayannan su ne wanda suke ƙaunar samun rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala da ladansa. Wallahu ghafurun, Allah Tabaraka wa ta'ala mai gafara ne lil mu'minina, ga mu'minai, rahimun, sannan Allah mai jin kai ne a gare su. Allah ka samu a cikin su. Aya ta gaba ta sauka ne akan maganar giya da caca. Daga cikin sahabban manzon Allah kamar sai na Umar, Allah ya ƙara masa yadda, da Mu'azu bin Jabal da wasu jama'a daga cikin sahabbai, suna magana akan giya da caca, suna tauye hankali, sannan suna tauye dukiya, ana samun asarar dukiya. Saboda haka suna tunani menene hukuncinta. A zamanin manzo Allah suke wannan tunanin. To Allah ya saukar da ayoyi da yawa, abin da ke cewa min samaratin nakhili wala anabi tattakhiduna min sakaran wa rizqan hasana. To haka dai suna ta tunani akan ta. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala kafin su tambaya, wasu kuma suka ce a bayan sun tambaya ne. Sai Allah ce yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambaye ka ko kuma za su tambaye ka dangane da abin da ya shafi hukuncin giya, shanta, wal maisir da kuma caca. Ita maisir, abin da ya sa kira ta maisir saboda ga yusur ne, wato abu mai sauƙi. Kaga akwai usuru, abu mai wahala, akwai yusur, abu mai sauƙi. Abin da sa ake kiranta maisir, so duk mai caca yana so ne ya ci banza, ma'ana ya samu kuɗi ba tare da ya sha wahala ba. To shi sa ake kira ta maisir, saboda samun kuɗin da ake a sama ba tare da kayi aikin ƙarfi ba, ba sai ka sa jari mai yawa ba, sai ka samu kuɗi masu yawa. To menene hukuncin su? To shine Allah ya ce qul fihi ma ismun kabir, a cikinsa akwai zunubi babba, wa manafi'u linnas, akwai kuma amfani ga mutane. Sai Allah ce wa ismuhuma, amma zunubin da yake cikin su su biyan nan, akbaru min nafi'ihima, ya fi amfanin su girma. To sai mu tambaya, me amfanin giya, me amfanin caca da Allah ya ce ismun kabirun wa manafi'u linnas? Daga cikin amfanin da masu shan giya suke shanta shine tana kawar musu da hankali in sun shiga damuwa. Da mutum ya shiga damuwa sai ya je ya shata, ya shata, zai ta bacci. To wannan ta mishi amfani kenan. Wani kuma yana shanta ne idan yana son ya je wani rashin mutunci, sai je ya shata, je ya aikata abin da ya ga dama. Wani kuma yana shanta ne saboda nishaɗi kawai. To wannan shi ɗan amfanin da Allah yake nufi a ciki. Sai caca, ita kuma ɗan amfanin da ake samu shine ran da mutum ya caca ya sa'a ya samu riba ya ciyo, to shi ɗan amfanin da Allah yake magana a ciki. To a nan sai malamai suka ce to shikenan, ai banda caca akwai wasu abubuwa da suke kama da caca. Misali kamar akwai irin su dara, ko akwai irin su lido, akwai irin da sauran abubuwa da suke kama da su karta wacce da sauran abubuwa irin wayannan, me hukuncin su? To shine malamai suka kasu gida uku. Wasu suka ce su wayannan abubuwan wasa ne kawai, saboda su ana yin su ne don nishaɗi, don rage lokaci. Amma idan dai an sa kuɗi da sun zama caca, kaɗa an san shiga cikin wancan haramcin. Amma idan an yi su ne don nishaɗi, don rage lokaci, to shine wasu malaman suka ce makaruhi ne. Shi kuma makaruhi in dai mutum yana aikatawa wata zai aikata haramun. Wasu kuma malaman suka ce a'a, shi wannan wani abu ne na nishaɗi kawai. To amma dai zance mafi inganci shine wasa, duk tunda annabi ya ce wasa haramun ne, sai dai wasan nan da annabi ya lissafa, mutum ya wasa da matar shi, ko wasan tsere, ko gudun doki, ko wasan ninƙayar ruwa, ko wasan hawa doki dan zai taimaka maka wajen yaƙi. To tunda dai wannan baya ciki, to kawai duka sashi a cikin jam'in harama, yin shi ba shi da amfani saboda mai ɓata lokaci ne. Sai dai kuma idan da za ka yi kartar kai da matarka, to tunda an ce wasa tsakanin mata da miji ya halatta, to kuma wannan ya kenan, tunda kai da matarka ne. To ga tunda kai da matarka ne sai a ce ba komai. To amma akwai wata illa. Illa shine ƴaƴanku suna gani in kana da ƴaƴa. To in sun gani fa su a gurin su wannan abu mai kyau ne, haka za su je su yi. To da haka barin shi kawai shine yake. Duk wannan daga cikin abin da ake kira shubha. Dama annabi ya ce duk wanda ya bar shubha To faqad istabara da dinihi wa irdihi, ya kuɓutar da addininsa da mutuncinsa. Wanda kuma yake yin shubha, to taran zai fada haram. To Allah ce wa ismuhuma akbar min nafi'ihima, amma zanubin da ake samu a cikin su ya fi girma da irin amfanin su. Sai Allah ya ce wa yas'alunaka ma za yunfiquna, sannan kuma suna tambayar ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan menene abin da za su ciyar, ma'ana gwargwadon abin da za su ciyar a cikin dukiyoyinsu. To shine Allah ce qulil afu, ka gaya musu wato abin da ya raguwa na dukiya shi ne abin da za ka ciyar. Wannan ana magana ne kafin a tabbatar da ayar zakka, wanda a cikin dukiyarka duk shekara sai ka fidda wani kaso, ka kasa ta kashi 40, ka kasa ka ɗauki kashi ɗaya ka bayar ga wanda Allah ya ce a basu. Amma dai abin da Allah yake nufi shine a nan wannan ayar, abin da za ku ciyar a cikin dukiyarku shine abin da ya ragowa. Ma'ana kada ka ɗebi dukiyarka da kake ci ko kake sha don gwaninta ka je ka bayar, kai ka hana kanka, ka hana cikinka, ka hana iyalanka. Allah ba haka yake nufi ba. Al'afu shine ka ɗauki abin da yake ka ci ka rage, ko kuma abin da ba za ka takura kanka ba, domin Allah baya umarni da mutum ya takura kansa ko ya wahala da kansa. Ina fata ana ganewa. Allah ce kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati, hakanan Allah yake bayyana ayoyi a gare ku la'allakum tatafakkaruna, domin ku cewa ku za ku zama masu yin tunani a cikin ayoyinsa da cikin al'amuran addininsa, fi duniya wa akhirati, a cikin wato lamarin duniya da na lahira. Sai ku ƙoƙari ku riƙe maslahar ku da maslahar addinin ku da kuma abubuwan da ya kamata ya zama kun kiyaye. Wa yas'alunaka anil yatama, akan da bismillah.
في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce fi duniya wal akhirah wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahu lahum khair wa in tukhaliduhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih walau sha'a Allahu la'anatakum inna Allaha azizun Hakim. Allah ya ce duka wannan yana bayyana muku ayoyi ne a gare ku domin ku zama masu yin tafakkuri da tunani a cikin al'amarin duniya da lahira, don ku nemi ladan Allah a gurin Allah ko ku kiyaye kanku daga shiga azabar Allah. Allah ce wa yas'alunaka 'anil yatama, suna tambaye ka kuma dangane da abin da ya shafi maganan marayu. Maraya ne aka mutu aka bar masa dukiya, kuma yaro ne ƙarami ba shi da hankalin da zai iya riƙe wannan dukiyar. Ko da ke dama in aka ce maraya ana nufin wanda yake bai girma ya mallaki hankalinsa ba. Wannan dukiyar ya za a yi da ita? To shi Allah ce kul, ka gaya musu ga amsa nan daga Rabbul Izzati, islahun lahum khair, ayyin gyara da kuma shiga cikin lamarin dukiyarsu a ringa yin mu'amala da ita khairun alkhairi ne. Misali mutum ne ya mutu ya bar 'ya'ya ƙanana da dukiya, wataƙila da uwarsu. To idan aka bi wannan dukiyar suna ci suna ci suna ci, yau da gobe za ta ƙare. Kila kafin su girma su wayi gari sun zama wato suna shan wahalar rayuwa. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala kullum yuridu Allah bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. To wannan dukiya za da ita. To sai a duba a ɓangaren mahaifinsa, mahaifin maraya, ma'ana ƙanin uban ko wan uban, su ne a haƙo na farko da za a fara tuntuɓa akan magana ya za a da dukiyar. Wato islamu lahum khair shine wa in tukhaliduhum fa ikwanukum, shine ya halatta wannan dukiyar ta maraya ka ɗauke ta ka je ka sa ta a cikin kasuwanci ka dinga juyawa, dukiyar tana ƙaruwa, sannan kana ciyar da su, kana shayar da su, kana musu sutura, tufafi, lokacin sallah, hidimarsu, duka dinga musu a ciki. Ba a ce ka yi musu da kuɗinka ba in dai suna da nasu, amma idan ka yi musu da naka wannan abu ne mai kyau. To sai Allah ce wa in tukhaliduhum fa ikhwanukum, idan kuka cuɗanya da su, ma'ana cikin al'amarin dukiyarsu, kuma kuna ci a ciki, fa ikhwanukum, ai su ma ƴan uwanku ne. Domin ko ba kuma idan ka juya kuɗin aka samu riba, Kai ma ka ci wani abu a ciki, matuƙar cin ba na mugunta ba ne, to ai dama kana da haƙƙi na wannan ladan juya wanda kai, wannan babu laifi. Mufsida min al-muslim. Amma ku sani Allah ya san masu yin ɓanna da dukiyar marayu saboda cuɗanya ta da suke da tasu, min al-musli, da kuma wanda yake gyara yake ƙoƙarin kamantawa, Allah kuma zai saka wa kowa da abin da ya yi. In ka gyara ka sani, in ka ɓata ka sani. Don haka dukiyar marayu tana da haɗari, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Duk wanda yake cin dukiyar marayu dan zalunci, to yana cin wuta balbal ne a cikin cikinsa, kuma duk in ya mutu wa sayaslawna sa'ira, sakamakon sa zai shiga wutar sa'ira. Allah ya kiyaye mu. Da haka kaga dukiyar maraya a bar gudu ce, to amma maimakon kuma a barta ta lalace, to sai Allah ce ya halatta ka karɓa ka je ka juya, suna ƙaruwa kuɗin, kai ma kana amfani da wani abu kuma dukiya tana ƙaruwa. Misali an ba masa ₦100,000, ana juyawa kafin girma, in so samu ya ce kuɗin ya kai ₦500,000 ko ya wuce haka. Na taɓa samun wani mutum da ya gaji dukiyar marayu aka bashi yana juyawa, yana juyawa nan, to kuɗin lokacin da aka bashi su, misali an daɗe an kai shekara kamar 30, a ce kuɗin kamar ₦30,000 ne. To yana juyawa yana juyawa nan har yaran suka girma. Da suka girma ma sai suka fara ƙorafi, ko kuma da ya tashi zai ba su kuma sai ba su ₦30,000. Kuma a lokacin da aka ba shi 30,000 ɗin, aƙalla shekara 30, abinda 30,000 za ta yi a lokacin, a yanzu sai ka sa 30,000 ƙila so 30. To kaga anan shi sa Allah ya ce wallahu ya'lamul mufsida min al-musli. Idan kana ganin kayi dabara ne, kayi hikima ne, ga 30 ɗinku, to Allah ya sani. Ina fata ana ganewa, saboda abin da ake so shine ka ji tsoron Allah. Wallahi walau sha Allahu la'anatakum, da Allah ya so ma da sai ya kuntata muku, ce ya haramta muku yi mu'amala da kuɗin gaba ɗaya. Amma Allah yana son ku samu sauƙi kuma ku amfana da ita, yaran su amfana da ita. Inna Allah azizun, Allah mabuwayi ne, hakimin sana kuma mai hikima ne a cikin aikinsa. Buwayarsa shine mai rinjaye. Idan ka yi daidai shine mai rinjaye a kanka, in ka yi ba daidai ba ya fi ƙarfinka, zai maganin ka. Sannan Allah hakimin ne, Allah mai hikima ne a cikin hakan da ya ce ka yi, kai ma za ka amfana, su ma za su amfana. Sannan zumunci zai ƙara ƙarfi, domin duk daren daɗewa yaran nan ba za su manta da irin alherin da kai musu ba. Sai Allah ya ce
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنون، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فاتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'min wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin wala wa'ajabatkum wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala abdun mu'minun khairun min mushrikin wala wa'ajabakum ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi idhnihi wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta tahurna idza tatahharna fatuhunna min haythu amarakum Allah inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin nisa'ukum harsun lakum fatu harsakum wa an shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wa bashshiril mu'minin. Wannan aya ta sauka ne akan wani sahabi na manzon Allah wanda yake da wata mata kyakkyawa da yake santa, ita kuma matar mushrika ce bata musulunta ba. Bayan da ya hijira ya dawo Madina, suka sake haɗuwa da ita, amma tana nan a matsayin mushrika bata musulunta ba. Amma yana tsananin ƙaunarta da santa, ita ma kuma tana tsananin ƙaunar shi da sansa. To wata ran ta same shi take tambaye shi, ya labarin magana auren mu ne? Sai ce ai har sai na nemi izinin sayyidina Rasulullahi. Sabon manzon Allah ba sa komai sai su tambayi izinin manzon Allah. Da ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shine sai aya ta sauka. Allah ya ce wala tunkihul mushrikati hatta yu'min. Kada ku auri mata mushrikai har sai sun yi imani. Wala abatun mu'minatun khairun min mushrikatin. Ka nemi baiwa mumina ka aura, shi ya fi alkhairi da ka auri mushrika. Wala wa'ajabatkum, ko da kyanta ya ƙawatar da kai ta burge ka, to ka samu baiwa mumina ka aura ya fi ka auri wato mushrika ya mai cikakken yanci. Don mafi yawanci su a zamanin bayi, a auren baiwa kamar tawaya ne, wanda ke ba shi da kuɗi, wanda yake talaka ne bai da komai, to a bisa larura dan kai ya faɗa wa zina, to sai je neman baiwa sai ya aura. To saka da an ga mutum ya auri baiwa, to an san wannan ƙasashe ne. To shi Allah ce to ka je ka auri wannan baiwar mumina ya fi alkhairi da ka je ka auri mushrika ko da kyanta ya burge ka. Ina fata ana ganewa. Allah ya ce wala tunkihul mushrikina hatta wato yuminu. Haka kuma shi ma ba za ka aurar da ‘ya'yanka mata ga mushrikai ba hatta yuminu, har sai sun yi imani. Wala abdun muminin, ka samu bawa mumini ka ba shi auren ‘yarka ya aura, khairun min mushrikin, ya fi alkhairi da ka ba wa mushriki. Wala wa'ajabakum, ko da ya burge ku da kyansa da dukiyarsa da asalinsa. Domin in dai ba musulunci to asali ya zama ba shi da amfani. Allah ce ula'ika yad'una ila an-nar, wayannan ma'abotan shirka suna kira ne zuwa shiga wuta. Wallahu yad'u ila al-jannati, Allah kuma yana kiran mutane ne zuwa aljanna ta harshen annabinsa Muhammadu da sauran manzanninsa, wal maghfirati, da gafara, wato yin aikin da zai tabbatar da cewa ka samu gafara Allah bi iznihi, da izininsa da ikonsa. Wa yabayinu ayatihi lin-nasi, Allah yana bayyana da ayoyinsa ga mutane, la'allahum yatadhakkaruna, domin ko cewa su za su wa'azantu, za su yi tunani, su tabbatar da abin da yake na daidai domin su aikata. Aya ta gaba ta sauka ne dangane da mata masu haila. Kamar yadda aka sani, annabi da ya hijira ya je Madina ya samu Yahudawa. Su Yahudawa idan mace tana haila suna fitar da ita ne daga gidansu su kore ta ta bar gidan. Ba mu'amala da ita, ba magana da ita, ba a komai da ita, ta zama ƙazanta, datti. Idan aka kore ta, to sai ta gama ta yi wanka sannan ta dawo, sai a cigaba da mu'amala da ita. Su kuma Nasara idan matansu suna haila suna mu'amala da su, suna kwanciya aure da su, suna komai da su. To da saboda haka su kuma musulmi me za su yi da nasu matan suna haila? To shi Allah ce wa yas'alunaka anil mahid.
Suna tambaye ka dangane da mata masu haila. Me za a yi idan mace tana haila? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qul huwa azan. To shi wannan haila da mata suke yi kazanta ne. Ma'ana mahallin da wannan haila take fita a daidai lokacin da take fita, to kazanta ne, ba za ka kusanci matarka ta nan ba. Allah ce fa'atazilun nisa'a fil mahid, ku nisanci mata a lokacin da suke haila, ma'ana nisantar su wajen jima'i. Amma za ka iya mu'amala da ita, taimaka abinci, ku ci abinci tare, ku kwanta a shimfiɗa ɗaya, ku yi komai tare, amma saduwa ne ba za a yi ba. Nana Aisha, Allah ƙara mata da, matan manzon Allah, an tambaye ta menene abin da ya halatta mutum da matarsa mai haila. Sai da Aisha ta ce ya halatta ka taɓa ko ina a jikinta, amma dai ba za ka sadu da ita wato ta inda take haila ba, shine abin da aka hana. A nan malamai suka ce to amma ya halatta idan da wasu dabaru da za ku yi don ka biya buƙatar ka, mutuƙar ba za ka yi jima'i da ita ba, to nan duka halal ne. Allah ce wala taqrabuhunna, kada ku kusance su da yin jima'i hatta ya tsahurna, har sai sun yi tsarkaka, sun yi wanka. To fa za ta baharna, idan suka tsarkaka suka yi wanka bayan haila ta ƙare, fatuhunna min haisu amarakum Allah, sai ku je musu ta duk inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce ku. Ma'ana in dai ka je wa matarka ta gaba ba ta dubara ba, to nan Allah ya umarce ka da wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna Allah yuhibbut tawwabina, hakika Allah yana son bayansa masu yawan tuba daga zunubansu, wa yuhibbul mutatahhirina, sannan yana son masu tsarkaka daga ainihin kazance-kazance da yake faruwa. Allah ya ba mu dacewa. Sai Allah ya ci gaba yake cewa nisa'ukum harsul lakum, ya ku mu'mine ku sani matan ku fa gonakin ku ne. Ai ma'ana mahalli ne inda kuke shuka ta fito muku da 'ya'ya, shi ma'anar gona. Fatu harsakum annashi itim, don haka ku je wa gonakin ku ta duk inda kuka so. Ma'ana ko ta gaba ko ta baya ko ta tsaye ko ta zaune, mutuƙar dai ta farjin mace za ka je mata ba ta dubara ba, to ya halatta. Wannan aya ta sauka ne raddi akan Yahudawa. Su Yahudawa a aƙidarsu sun ce idan mutum yana wato saduwa da matarsa ta baya, amma ta gabanta ba ta dubara ba, amma ta baya, to za ta haifi ɗa mai harara garki. Ina fata ana ganewa. To shine Allah ya sauka da wannan aya dan ya rusa wannan camfin da wannan abin da suke faɗa. A'a, ai matan ku gonakin ku ne, ku zo gonakin ku ta duk inda kuke so. Yanzu gonarka in zaka je kai shuka, akwai wanda ya hana ka ko ka fara ta gabas ko ta yamma ko ta tsakiya ko ta gefe? Ai ba wanda ya hana ka ko? To amma kuma ai ba a ce kuma in za ka je gonarka ka je ka watsa irin a duk inda ka ga dama ba. Ina fata ana ganewa. To shine a nan malamai suke maganganu da yawa. Me ya hukuncin wanda ya je wa matar shi kuma ta dubara? To kaga wanda ya je matar ta dubara kai tsaye, wani ya zama ya yi luwaɗi ne kawai. An tambayi Imamu Malik me hukuncin wannan, sai ce idan har ta tabbata mutum ya je matarsa ta dubara, to za a kama shi a yi mishi hukuncin bulala kamar yadda za a yi wa mazinaci, tunda matar shi ce. In ya ƙara yin na biyu, to sai a raba auren. Ina fata ana ganewa. Amma shi kuma hukuncin luwaɗi fa me hukuncinsa? To za mu ga shari'a wato ta yi maganganu da yawa akan hukuncin mai luwaɗi, domin duk wanda zai je matarsa ta dubara, to in ya samu namiji ma zai iya saduwa da shi, ko ba haka ba ne? Saboda ba bambanci. Kuma duk mai yin luwaɗi, kamar yadda abubuwa da yawa suka tabbatar, idan ya mutu insha Allah ba shi kwana ɗaya a je a tona kabarin, ba za a same shi ba. Aka ce Allah zai sa a janye shi a kai cikin mutanen annabi Lut, cikin wannan dalmar da Allah ya narka ya masa azaba, to ciki za a mai shi ciki. Allah ya kiyaye mu. Da haka wanda yake da matarsa to daidai yake da wanda yake da namiji. Saka haramun ne ka je wa matarka ta dubara. In ko mutum ya haka, to ya aikata babban sako mai girma. Dan haka da Allah ya ce annashi itin, yana nufin ko ta tsaye ko ta zaune ko ta gaba ko ta baya, amma dai ta inda Allah ya halatta. Sannan Allah ya ce wa qaddimu li anfusikum, amma ku gabatar da kanku kafin ku yi jima'i. To shi malamai suka ce shine ka ambaci sunan Allah. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah cewa idan mutum zai jima'i da matarsa ya yi bismillah ya ambaci sunan Allah, idan Allah ya kaddara ya samu ɗa a wannan saduwar, to wannan ɗan duk numfashin da zai yi za a ringa rubuta mashi lada har ɗan ya haihu.
Duk ƴaƴan da ya haifa in suka yi numfashi za a rinka rubuta mashi lada har ila yawmil qiyamati. Wannan ƙaramin abu ne? To kaga ashe akwai kuskure da mutane ba sa yin sunan Allah a wajen saduwa da iyalinsu, domin shi saduwar nan fa ibada ne. Shi sa ake san mutum zai yi, to yi da niyyar yin ibada, bautar Allah. Kada ka ce kawai za ka da niyyar za ka biya buƙatar ka ji daɗi kawai, a'a, ibada ne. Shi sa Allah ce wa qaddimu li anfusikum. Sannan malamai sun faɗa abubuwa da yawa na wato ainihin adabu na jima'i. Kamar yadda na faɗa, duk wanda ya ce zai koya wa mutane ilimin yadda ake jima'i, wannan kawai makareci ne, yana so ya koya mutane iskanci ne. Amma ita shari'a ba wani abu da ta bari. Duk abin da musulunci ya yarda a yi, to kuma ya koyar da hanyoyin da za a bi, domin shi musulunci kullum abin da yake nema shine abin da zai zama maslaha ta al'umma. Shi yasa daga cikin malamai akwai hadisi da ya zo daga Abi Huraira, aka ce kada mutum ya jima'i farkon wata da tsakiyar wata da ƙarshen wata. Amma wannan ba wani haramci ba ne, a'a, inda hali kakka yi, saboda yi a wannan lokacin aka samu ɗa, akwai abin da yake haifarwa. Daga cikin malamai suka ce yana haifar a samu yaro mara hankali, kamar wanda yake da taɓin iska a jikin shi. Saboda ɗaya ga wata, tsakiyar wata, ƙarshen wata, to aljanu sun fi samun damar haɗuwa da mutum wajen jima'in da zai yi. To in aka haifi ɗa a daidai wannan lokacin, sai a samu yaro mai irin wannan lalura. Ana fata ana ganewa. Amma ba fa haramun aka ce ba, a'a, adabu ne. Haka kuma daga cikin malamai suka ce kada ka yi ranar daren babbar sallah, ana gobe sallar layya, to shi ma a guji yin jima'i a wannan ranar. Duka wannan in ka duba malamai da yawa sun kawo dalilai, duk da cewa ba ka rasa malaman da za su suna korewa ai bid'a ne, ai kaza ne, mai da asali. Duk ku rabu da waɗannan. In kun ji irin wannan, mu abin da muka ji malaman mu sun faɗa muna girmama shi, domin da yawa abubuwan da wasu ke korewa su ce hadisi bai inganta ba, za ka samu ya inganta. A'a, wataƙila isnadin hadisi ne bai inganta ba. Dan an ce maka wannan hadisin wato da'ifi ne, ba fa ana nufin annabi bai faɗa ba ne, wani sanadin ne kawai da'ifi. Da haka idan ka jana faɗa irin wannan abubuwa na fa'ida, ka ƙoƙari ka kiyaye, babu laifi. Da gaske malamai suka ce idan mutum yana yin jima'i a daren babbar sallah, to shine ake haifar ƴaƴan daba masu zubar da jini. Ina fata ana ganewa. To daren ɗaya dai ai sai a yi haƙuri. To irin wannan abubuwa ne wanda yake misali za ga suna da muhimmanci, amma ba an ce kakka yi ba ne, ba kuma an ce haramun ba ne. Amma ga mutumin da ya sani in ya kiyaye, to kaga zai samu fa'ida ta wannan. Za ka ya kamata mu dinga kiyayewa. Sannan wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da wato addu'a yayin jima'i. Sannan malamai sun faɗi abubuwa da yawa dangane da jima'i, duk cewa an ce ta tsaye, ta zaune, ta tsugune, ta baya, ta gaba, duk ya halatta. Amma idan mutum yana yin jima'i ta tsaye mafi yawa, to yakan kawo bai tsufa da yawa ba, kaga ya samu raunin ƙafafuwa. Ina fata ana ganewa. Haka shi kan shi jima'in yawan yin shi, shi kuma yana kawo raunin ido, kaga mutum shekaru kaɗan ya makance. Shi komai addinin musulunci ya tsara, ana son ka bi komai rayuwarka a hankali, musamman wannan zamanin da muke ciki, zaka an maida mutane kamar 'yan awaki. Idan ka je kasuwanni kullum zaka ji maganin ƙarfin maza, har kunya nake ji wallahi, kuma hauka ne. Shi namiji fa Allah ya halicce shi da ƙarfin shi. Shi a ka'idar wannan magungunan da ake sha, an fasan sai ka shekara kamar 60 ka yi raunin jikinka sai ya taimake ka. Amma kana matashi ka je kana shan wannan abin, ka je kana wada 'yan mutane. Haka su ma mata, duk inda ka same su maganin mata. Shi ma duk wannan shi yake sawa maza suke wahala, saboda mace ta fita daga wato ɗabi'arta. Idan minti 1 zai gamsar da ita, to ta sha magani kila sai ka yi minti 5, kai kuma ka mai da kanka sha sha sha, kai dole sai ka gamsar da ita. Ai ba hauka ba ne, abu ne fa ake na ibada. Akwai adabu, akwai abubuwa da yawa da ake addinin musulunci ya tsara, ba abu ne ake so a yi na shashanci ko na hauka ba. Na haka akwai abubuwa da yawa da in mutum ya kiyaye su, to zai samu sauƙi a rayuwar shi. Haka kuma malamai suka ce idan mutum yana yin jima'i ya cika cikinsa, to wannan zai sa ya tsufa da wuri. Ba a son mutum zai jima'i ya cika cikinsa da abinci. Haka kuma ba a son mutum ya jima'i yana jin yunwa, shi kuma nan zai kawo maka raunin ƙasusuwanka. Haka kuma ba a son mutum ya jima'i yana cikin farin ciki, kamar yanzu an zo an biya ma aikin hajji, kana cikin farin cikin nan sai ka je gida ka ce to ba a so irin wannan. A'a, ka bari sai ka gama murna, ka gama farin cikin, kana cikin nishaɗi, sai ka je ka gabata. Dama abu ne da ake so a yi shi cikin walwala. Haka kuma ba a son yin jima'i a lokacin da ake cikin baƙin ciki. Wani abu ya same ka na baƙin ciki, ka ce a to bari in je in huce, a duk wannan ba a so. Amma ku sani duka wannan ba wai haramun ba ne, amma me yi To akwai illolin da zai samu wanda kuma sai ne yau da gobe mutum zai gane. Hatta wanda suke jima'i mace da hau kansu, to shi ma akwai abubuwan da suke haifarwa na rashin lafiya a jikin ɗan adam. Ina fata ana ganewa. Shari'ar musulunci akwai littafin Qurratul Uyun, wani malami ya rubuta adabu na jima'i da abubuwan da Annabi sallama ya faɗa dangane da aure da falalarsa. In ka karanta abin zai baka mamaki. Da mutum ya san irin falala da mutum yake samu a harka ta aure, to wallahi da mutum ba zai wasa da aure ba. Saboda irin wato ta goma shi da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba wa ma'aurata. Allah ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku mu'minai, wa alamu, ku sani, annakum mulaquhu, ko din fa masu haɗuwa da shi ne, kuma zai tashe ku kuma zai saka muku da ayyukan ku. Wa bashiral mu'minin, ya manzon Allah ka yi wa mu'minai bishara da aljanna wa'inda suka ji tsoron Allah. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ce
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala taj'alullaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas wallahu sami'un alim. La yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurun halim. Lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Wannan aya ta sauka ne akan wani abu da ya faru da Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda. Sayyidina Abubakar yana da wani ɗan uwa. To ɗan uwan nan sai ya zama lokacin da aka yi wa Nana Aisha sharrin cewa a wa iyazu billah ta yi zina da wani daga cikin sahabban manzon Allah. Wani abu ne ya faru, annabi ya yi tafiya da sahabbansa. Bayan ya yi tafiya an yada zango a wani wuri an kwana. Da gari ya waye, annabi alaihi salatu wassalam ya tattara sahabbansa gaba ɗaya aka kama hanya aka tafi. Nana Aisha kamar da aka sani tana da ƙarancin shekaru. Kowa ya sani duk wanda ke da ƙarancin shekaru baccinsa ba irin na mai shekaru ba ne. Domin shi yaro ƙarami yana bacci ne hankalinsa a kwance, kai kuma kana bacci ne da ido ɗaya. Domin ka san abin da za ka tarar in ka tashi, in ka tashi ba ka da shi ka san abin da za ka yi. Don haka baccinka ba irin nashi ba ne. Da haka na Aisha bacci irin na yarinta sai ya ɗauke ta, har sahabbai suka tafi gaba ɗaya bai tashi ba har sai da gari ya waye rana ta fito. Saboda haka bayan ta tashi a cikin sabon manzon Allah akwai wanda shi kuma al'adarsa duk lokacin da aka tashi wato aka tafi to shi baya tafiya da wuri sai ya jira. Amfanin jiransa shine idan a cikin sahabbai wani ya yi mantuwa ko wani abu ya faɗi sai ya gama cigiya ya caje duk inda aka zauna tukun sannan sai ya ɗauki abin da aka manta sai kama hanya bi manzon Allah. Don haka da ya tashi kawai sai gana na Aisha daga shi sai ita, aka ce yana ganinta sai kama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga shi sai ita a daji. Aka ce daga wannan kalmar ƙala bai ce ba sai ya durƙusar da raƙuminsa ya ce ta hau. Da ta hau suka kama hanya, suka kama hanya suna tafiya. Lokacin da wato manzon Allah suka shiga Madina, bayan an zauna ana ta Nana na Aisha can sai ga Nana Aisha da shi wannan sahabi sun shigo Madina su biyu. Ai mana kai dama kaɗan suke jira. A shi kenan, a ai an riga an yi abin da aka yi, ai an gama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matan manzon Allah. To wannan sharrin da aka yi wa ‘yar manzon Allah kisa ce mai tsawo. Aisha ta shiga damuwa matuƙa da gaske. Mu'minai ma gaba ɗaya sun shiga damuwa a ce matar manzon Allah. Sannan saboda imtihani irin na Allah sai wahayi gaba ɗaya ɗauki. Aka daina saukar da aya, ballantana a ce ba ta yi ba. Naka aka ringa yaɗawa. Shi Allah ringa saukar da aya, innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahisha, da Allah ya saukar da ayoyi akan Nana Aisha ke tsarkake ta. A ƙarshe ma har ya ce al-khabisatu lil khabisin wal khabisu lil khabisat. Ai matan kirki na mazan kirki ne, mata masu datti na maza masu datti ne. Don haka manzon Allah shine shugaban mutanen kirki. Za ka duk matar shi ita ma mai kirki ce. Allah ya wanke na Aisha gaba ɗaya. To sai ya zama bayan munafukai da suka yaɗa wannan jita-jita, an samu a cikin muminai ma akwai waɗanda su ma suka taya su. An ce a ciki hadda Hassan bin Sabit, wani babban sahabi na manzo Allah mawaƙin. A ciki hadda wani kuma daga cikin ƴan uwan sayyidina Abubakar. Shi kuma wannan mutumin sayyidina Abubakar yana ciyar da shi, yana shayar da shi, ya ɗauki nauyin rayuwarsa. Da haka bayan da Allah ya saukar da aya kuma ya warware, sai na sai ce ya rantsa da Allah ba zai ƙara taimakon wannan mutumin da abu da yake ba shi na taimako ba. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala taj'alullaha urdatan li aymanikum. Allah Tabaraka wa ta'ala ce kada ku sanya rantsuwa da Allah ta zama ita ce mai hanawa wato ainihin da aikin alkhairin da za ku yi, ta zama urdatan li aymanikum an tabaru wa tattaqu, ta hana ku yin aikin biyayyar Allah da tsoron Allah da kuke. Domin wannan mutumin da kake ciyarwa, kake taimakon rayuwarsa, to ai wannan aikin alkhairi ne, an tabaru da kuma tsoron Allah ne. To wannan rantsuwar da kai cewa ba za ka ƙara yi mishi ba, to Allah ya ce kada ku yi haka. An gane ko? An tabaru wata taqwa ta sulhu bayan nas, sanan ku sulhun da tsakanin mutane. Wallahu sami'un, Allah mai ji ne da maganganu, alimun masani ne da halayen ku da kuke ciki. A taƙaice sai na Abubakar Allah ya ƙara masa da wannan aya ta sauka, sai tuba ga Allah kuma ya ci gaba da taimakawa wannan ɗan uwan nasa da ciyarwa da shayarwa da taimakawa da yake yi. Da haka mu ma ana gaya mana ne, kada ka ce ka rantse da Allah ba za ka yi kaza ba, matuƙar wannan kaza ɗin aikin alkhairi ne. Ina fata ana ganewa. Domin Annabi alaihi salatu wasallam ya ce idan mutum ya yi rantsuwa da Allah cewa ba zai wani aikin Allah ba, to ya karya wannan rantsuwa ya je aikin Allah. Kamar mutum ne ya bakance, man nazara an yati Allah fa yuti, wa man nazara an yasi Allah fala yasi. Kai ne kai bakance, kai alƙawari cewa lalle sai ka yi saban Allah, to kar ka saba wa Allah, shikenan ba sai ka yi komai ba. Amma idan kai bakance cewa lalle za ka yi da'ar Allah, za ka yi wani aikin alkhairi, to Annabi sai kai wani aikin alkhairi. To Annabi alaihi salatu wasallam ya sauka da wata aya ta sauka, ya musu bayani, sai kuma suka ci gaba da aikin alkhairi da mu'amalar su da mutanen da da suka yi rantsuwa ba za su yi musu alkhairi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba ya cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-lagawi fi aymanikum. Allah baya kama ku da rantsuwa ta lagau a cikin rantsa-rantsan ku. Ma'ana rantsuwar lagau ya shashiyar rantsuwa. Ta sa ku mutumin da ya saba da rantsuwa, da ka zo yara ina wani, a wallahi baya nan, ina ya tafi, wallahi ɗazun nan ya tafi. Ba a haka? To irin wannan rantsuwa Allah ba zai kama ku da ita ba. An gane ko? Walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Sai dai ana kama ku ne da musamman irin lagawul yamin, Allah zai gafarta maka. Sannan halimun, Allah mai juriya ne, yana jinkirin ukuba ga waɗanda suka cancanci ukuba. Aya ta gaba Allah ce lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Ga waɗanda suke rantsuwar cewa ba za su sadu da iyalansu ba, to ana ba su sauraro na watanni guda 4. Mutum ne yana tare da matarsa haka kawai ya rabu da ita, ya daina kula ta, ya daina saduwa da ita. Wani haka kawai kuma lafiyar shi kalau, ba wani uzuri, ba rashin lafiya. Wani kuma a rantsuwa yayi ba zai ƙara kusantar ta ba. To aka ce abin da za a ba su shine wata 4. Wannan kuma Allah shi ya halicce mu, shi ya san ita mace gwargwadon irin haƙurin da za ta yi. To idan wata 4n nan ta cika, to wajibi ne a kira miji a tambaye shi meye matsayin matarka. In za ka aure ta, ka aure ta domin ba dutse ba ce, yadda kake da buƙata ita ma tana da buƙata.
Wataƙila kana da wata matar, wataƙila kuma mutum yana zuwa yana black market ta bayan gida. To kaga koma da menene ya zama wajibi ka kula ta, ka ba ta haƙƙinta na aure. Idan mutum ya ƙi, to a nan ne za a iya kai mutum shari'a ta raba auren. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala baya son cutarwa tsakanin mata da miji. Ina fata ana ganewa. Fa in fa'u, amma a nan kuma akwai hukuncin kuma wanda shi kuma ba shi da lafiya ne. Idan mutum ba shi da lafiya ne ya auri matar shi sai don bai da lafiyar saduwa da ita, to nan malamai sun ce za a ba shi shekara ɗaya ya zai nemi magani. In shekara ɗaya ta cika, to daga nan kuma Allah ya sa ya samu lafiya shi kenan. In bai samu lafiya ba, to nan kuma sai a tambaye ta yaya kika gani. Akwai wanda suke ganin za ta iya haƙura ta saboda neman magani, saboda ina jin akwai wato love mai tsanani a tsakanin su. Akwai wanda kuma za ta ce a ita gaskiya ina. Akwai wanda kuma wata ɗaya ma ba za ta iya yi wallahi. Ina fata ana gane. Shi ba Allah Tabaraka wa ta'ala a rayuwar duniya gaba ɗaya mu'amala baya son wani ya cutar da wani. Ina fata ana ganewa. Fa in fa'u, idan sun dawo sun ci gaba da wato saduwa da matan nasu bayan rantsuwar da suka yi ba za su taɓa su ba, aka ba su wata 4 suka dawo suka ci gaba, to fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne a gare su matuƙar sun nemi gafarar tasa kuma sun cutar da matansu, to Allah zai iya gafarta musu da wannan cutarwar da suka yi wa matarsu, saboda wato sun hana mata haƙƙinta da Allah ya ce a bata. Sannan rahimin Allah mai jin kai ne gare su. Wa in azamu talaka, idan kuma sun yi azama ta yin saki, cewa su ba za su iya dawowa su ci gaba da mu'amala da ita ba saboda watakila laifin da ta yi musu babba ne, to sakin shi suke ganin shine yafi, to fa inna Allah sami'un, Allah Tabaraka wa ta'ala mai ji ne ga maganganunsu, alimin kuma masani ne da irin niyyar da suka yi na sakin da suke so su yi wa matansu. Da haka wannan duka Allah yana nuna mana cewa idan har ba za ka yi mu'amala da matarka ba, za ka cutar da ita saboda watakila tana yi maka wasu abubuwa marasa daɗi, to saboda haka kai ƙoƙari ya zama in har ba za ka iya ba to ka sake shi ne sauƙi. Domin dama Allah Tabaraka wa ta'ala cewa fa amsikuhunna bi ma'rufin aw sarrihuhunna, ko ka riƙe ta da kyautatawa da kulawa da haƙoƙinta, ko kuma ka sauwaƙe mata ba cin mutunci ba zagi. Amma da yawa akwai abubuwa da suke faruwa kamar da na faɗa a baya ga mata. Wani lokacin baƙin cikin da suke ƙunsa wa maza, da ɓacin rai da suke ƙunsa wa maza, da renuwa da suke nunawa na butulci, dama annabi ya faɗa halinsu ne. To wannan yana daga cikin abubuwan da sukan sa namiji ji kwata-kwata baya sha'awar matarsa. Wala akwai mutum da ya gaya min ya ce matar shi saboda ɓata mashi rai da take, sai da ya zama in ya kalle ta sai ga kamar ya kalli namiji. Kwata-kwata baya sha'awar wata mu'amala da ita. Saboda me? Mugun halinta. To haka ya kamata mata su ji tsoron Allah. Akwai wani bawan Allah matar shi ta azabtar da shi, ta wahalar da shi a rayuwar shi. Sannan sai Allah ya mata cikawa. Aka ce ran da ta mutu, aka je makabarta aka binne ta, an yi addu'a za a tashi, ya ce jama'a ina da magana. Kowa ya tsaya, sai ce ku shaida na sake ta saki uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana kabarin fa. Aka ce saboda me kai kuma? Ya ce ina jin tsoron kan ranar alkiyama ta tashi a cikin mata na. Ka san wannan ba ƙaramin bala'i ya sha ba. Shi yasa da kuke gani fa sakin aure da Allah ya ce ai saki, wallahi wannan sakin rahama ne. Wallahi akwai matar da in ba sakin mijinta cutar da yake mata bakin cikin shi ne zai kashe ta. Akwai namijin da in ba sakin cutar da matar take mashi bakin cikin shi ne zai kashe shi ma. Akwai mutum fa da kuma wasu matan masu wannan jarabar da masifa, wasu ba sa sakuwa. Yadda ka san cinka. Wala wani mutum ya taɓa ya same ni sai akar maka da Allah ya saka yin firaku da matata. Wai firaku. A raba sun ce to ka sake ta wala. Wala ba zai iya ba. Wasu da a firaku ta tafi da kanta. Allah ya kiyaye. To ba ƙaramin asara ba ne namiji ya ringa cutar da matarsa. Haka ba ƙaramin asara ba ne mace ta ringa cutar da mijinta. Idan har za ka cutar da ita gara ka sauwaƙe mata. Ko mata Allah ya musu wata baiwa. A lokacin da matarka ta ishe ka, ka ji ba ka son ta ba ka ƙaunarta.
To idan ka rabu da ita, wani kuma a lokacin zai ga ya sami giredin mata. Su mata Allah ya musu wannan darajar. Sannan kuma mata su daga cikin darajar su, wato namiji baya fan ƙarfin mace, amma mace tana fan ƙarfin namiji. Yanzu da a ce sarkin Kano ko gwamnan Kano zai ga wata mata a wani ƙauyen ƙayau, babanta ƙila sana'ar ɗinkin ƙwarya yake, afuwan ba na daina sana'a ba ne, amma dai a ce ita ce ƙaramar sana'a ko, to in ya ganta yana son ta, to daidai take da shi, saboda mai darajar da Allah ya mace. Amma ita kuma mace tana fara ƙarfin namiji. Yanzu kamar ina almajiri sai in ce ina son ya gwamna, to ina zan kai ta? Ba zan iya bata abin da ta saba ci a gidansu ba. Kila in na kawo ta in cutar da ita ta wasu abubuwa da yawa. Sai dai idan ta nace ta ce min "I love you", na ce to ni ma I love you. Baban ki ya san da zaki zai yi da mu. An gane? To ba a son shi namiji ka je ka ɗauko matar da tafi ƙarfin ka, domin za ta wahal da kai. Ta saba cin abin da kai baka da shi, ta saba sa abin da baka da shi. To saka kowa ya ƙoƙari ya aure daidai da shi. Da yawa abin da ke kawo ana shan wahala, namiji ne sai ya ɗauko matar da tafi ƙarfin shi. Wata karatunta ne ya fi naka, saka in ka ɗauko ta tafi ƙarfinka, za ta kallon ka komai kai ba daidai ba. Wata kuma a gidansu ne ya fi ƙarfin gidanku. Gida gidansu masu hali ne, sun saba da safe suna cin indomi da kwai, kai kuma saba da koko da ƙosai da ɗumamai. To fa in ka kawo ta kace za ka bata wannan abin da za ta gani kana cutar da ita. Ina fata ana ganewa. To shi sa mafi yawancin malamai suka ce aure idan ka duba daidai da kai, to an fi samun zaman lafiya. Shi sa aka ce ma aure daga cikin abin da ke sa a samu daidaito, ka auro da garin ku ɗaya, addinin ku ɗaya, yaren ku ɗaya, to an fi samun nutsuwa. Domin ka ɗauko wadda ba garin ku ba, akwai al'adun da zaka sun bambanta da naku. Wani ya taɓa aure wata mata a wani gari a nan Najeriya, ban san ba zan faɗi sunan garin ba. Su a shi al'adar su, idan mace ta haifi 'ya'ya, wannan 'ya'yan gaba ɗaya nata ne, sun yanda ta yi da su. Shi kuma ya kawo shi nan, mu kuma a Kano mun saba idan namiji ya auri mata, wannan 'ya'yan shi yake kula da su, yake sa su a makaranta, yake sa su a kasuwa, shi ke tasarrufin su. Don haka idan zai masa faɗa ko wani abu, ta ce bai isa ba. Ƙarshe aka dinga rigima, ƙarshe sai da aka rabu. Amma inda a ce garinsu ɗaya fa, kaga al'adar ta zama ɗaya ne. Amma nan ba yana nufin kaka aure wani gari ba sai aka aura, amma dai kai ƙoƙari ya zama ka san al'adar su kuma ka nusar da ita yadda ba za a samu matsala ba. Don babban abin da ake so a aure, yadda Allah ya ce nisa kuma har sun da kun fatuwar sa kun, to fa aure kamar wata gona ce da ake son a shuka iri, a samu yabanya, a samu ƴaƴa nagartattu ingantattu wadda duniya za ta amfana da su, ba a samu ƴaƴa 'yan daba mashaya da duniya za ta cutu da su ba. Ina fata ana ganewa. To shi sa ga Allah yana magana akan aure da yawa. Suran Alƙur'ani tun daga Bakara, Nisa'i, Ali Imran, Ma'ida, duka kowace aya an kai sai kaji Allah ya magana akan aure saboda muhimmancin sa. Ina ganin in ban da sallah ba abin da Allah ya magana akan sa filla filla, daki daki irin aure. Neman auren, in an yi auren, haƙƙin mijin, haƙƙin matar, matar ya za ta zauna, ya za ta rayu, me za ka duka. Sai kai manzon Allah, Allah tabaraka ta'ala har in ka sake su ma sai dai ce wal matallaqatu, wadda aka saka ma ga yanda za ta yi, ga iddata, in ta samu miji Allah ce ga yanda za a yi neman auren in aka aure ta, saboda mahimmancin aure. Duk ba don komai ba, don a samar da iri na gari. Ina fata ana ganewa. Allah ya ba mu ikon samun ‘ya'ya na ƙwarai. Allah ya inganta zuri'anmu. Allah ya shirya mana zuri'a. Matan mu Allah ka yi musu albarka, ka gyara mana halayensu, mu ma ka gyara halayenmu. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka kita ƙarshen mu. Allah ka biya buƙatunmu. Magabatan mu Allah ka ji kansu. Masu rai da mu da su Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka tsare mana imani. Allah ka tsare mana mutuncin mu. Allah ka tsare mana addinin mu. Albarka sayyidina Rasulullahi. Fatiha da salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim.